Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Amurka ta ce ta soke yarjejeniyar da aka cimma da Khalid Sheikh Mohammed, wanda ake zargi da kitsa kai harin ta'addanci na ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001. Kasar Mexico ta ce Amurka ta wuce gona da iri da ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar adawa a Venezuela a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ɗora alhakin taɓarɓarewa al'amura arewacin ƙasar kan manyan yankin.
Duk wanda riƙe gwamnati a arewacin Najeriya daga shekara 15 zuwa yau, duk kanmu ya kamata mu zauna mu ga kanmu gaskiya, mu bayyana daren talakawa na arewa. Matsalan na tare da mu dukanmu.
To muna tafe da cikakkiyar hira a filinmu na Gane Mini Hanya. A ɗaya ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan 'yan siyasar da suka tayar da tarzoma yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar.
Wanda duk ke da hannu wajen sabbaba wa mutane wannan baƙin ciki da ta'adi da aka yi a jihar Kano, babu shakka sai an ɗauki matakai na shari'a, sai an gabatar da su gaban shari'a.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Gwamnatin Amurka ta ce ta soke yarjejeniyar da aka cimma a cikin makon nan da Khalid Sheikh Mohammed, wanda ake zargi da kitsa kai harin ta'addanci na ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2001, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 3,000. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ne ya janye yarjejeniyar da za ta hana azartar mashi da hukuncin kisa a gaban kotu. Matsayar da aka cimma ta tunzura wasu daga cikin 'yan uwan waɗanda suka mutu a lokacin harin ta'addancin. Ana dai tsare da Khalid Sheikh Mohammed da abokanansa biyu a Amurka tun shekarar 2003 ba tare da an yanke masu hukunci ba. Ma'aikatar tsaron Pentagon ta ce ta ƙara tura dakaru da jiragen yaƙin Amurka zuwa yankin Gabas ta Tsakiya yayin da ake zaman ɗarɗar a yankin. Iran da ƙawayenta dai sun sha alwashin mayar da martani kan Isra'ila na kisan shugaban Hamas a Tehran da kuma kwamandan Hezbollah a Beirut. Wani mai gabatarwa a gidan talabijin Iran ya ce nan da wasu sa'o'i masu zuwa duniya za ta ga abin mamaki kuma ci da kuma ci gaba mai muhimmanci. Biyu daga cikin fursunonin da Rasha ta sako a ranar Alhamis sun ce sun ƙi amincewa da buƙatar jami'an Rasha na neman sassauci daga wajen shugaba Putin domin ya sake su. Vladimir Kara-Murza da Ilya Yashin sun ce sun ɗauki Putin a matsayin wanda ya aikata laifin yaƙi. Saboda haka ba za su roƙi yafiya kan laifin da ba su aikata ba. Ilya Yashin ya ce bai amince da a rabo shi da Rasha ba, inda ya nuna buƙatarsa ta sake komawa Rasha domin ci gaba da aiki.
Я публично просил не включать меня ни в какие обменные списки.
Ya ce na fito fili na bayyana cewa ba ni son a sanya sunana cikin waɗanda za a yi wa musanya. Hakan kuma shine matsayata. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC. Zanga-zanga mai cike da hargitsi ta ɓarke a yankin Ingilishi na birnin arewa maso gabas na Sunderland. Ɗaruruwan mutane ne suka yi tururuwa tare da sanya ofishin 'yan sanda wuta da kuma kai hari a masallaci. Jami'an tsaro sun ce sun kama mutum takwas. Hakan dai na zuwa ne bayan kisan da aka yi wa
Hakan dai na zuwa ne bayan kisan da aka yi wa wasu yara mata uku ta hanyar daɓa musu wuƙa a Southport.
Ƙasar Mexico ta ce Amurka ta wuce gona da iri da
Ƙasar Mexico ta ce Amurka ta wuce gona da iri da ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar adawa a Venezuela Edmundo
ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Shugaba Andres Manuel Lopez Obrador ya ce babu wata ƙasa da ke da ikon shiga harkokin cikin gida na wata ƙasa.
Ningún gobierno está autorizado. No es legal.
Ya ce babu wata gwamnati da ke da ikon bayyana wanda ya lashe zaɓen wata ƙasa ko wanda ya faɗi, hakan ya saɓa wa doka. A ranar Alhamis ne dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai ƙwararan shaidu da ke nuna cewa Mr. Gonzales ne ya lashe zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar tsaron Amurka ta soke wata yarjejeniyar da aka cimma da mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren ranar 9 ga watan Satumba na 2001. A farkon makon nan ne dai ya bayyana cewa a ƙarƙashin yarjejeniyar, Khalid Sheikh Mohammed da ake zargi da shirya hare-haren da wasu abokanan aikinsa biyu za su amsa cewa sun aikata laifi akan duk tuhume-tuhumen da ake musu domin kauce hukuncin kisa. Sai dai a yanzu sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya sa baki a cikin al'amarin, inda ya soke matakin. Ga fassarar rahoton Peter Boss.
Tun shekarar 2003 ne ake tsare da mutanen su uku a gidan yarin rundunar sojin Amurka da ke Guantanamo Bay bayan da aka kama su. A lokacin da aka samu labarin yarjejeniyar da aka cimma, babu wani ƙarin haske akan abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa. Ko da yake wani jami'in Amurka ya ce ko shakka babu akwai maganar waɗanda ake zargi sun amsa laifi akan tuhume-tuhumen da ake musu, domin a janye hukuncin kisan da za a yanke musu idan kotu ta same su da laifi. Sai dai matakin ya janyo suka daga wurare da dama, musamman daga wurin waɗanda suka tsira da kuma 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu a hare-haren da aka kai ranar 11 ga watan Satumba, wato September 11. A yanzu, Sakataren Tsaron Amurka Lloyd Austin ya cire jami'in sojan da ya jagoranci kotun na Guantanamo Bay tare da soke yarjejeniyar da aka cimma da waɗanda ake zargi. A cikin wata sanarwa, Mr. Austin ɗin ya ce bisa la'akari da muhimmancin ƙulla yarjejeniyar samun sassauci gabanin soma shari'ar waɗanda ake tuhuma, alhakin ɗaukar mataki irin wannan ya rataya ne a kansa. Sai dai abin da hakan ke nufi shine watakila an dawo da hukuncin kisa a cikin shari'ar.
To a gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Peter Boyce. To kuma a mana aikin afuwa saboda 11 ga watan Satumba ne ba 9 ga watan Satumba ba kamar yadda na ambata a baya. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta ce tana zargin wasu 'yan siyasa da hannu da tarzoma da ta ɓarke yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar. Hukumomin sun ce za su yi duk mai yiwuwa a ƙarƙashin damar da doka ta ba su don tabbatar da cewa waɗanda suke da hannu wajen kunna wutar rikici a lokacin zanga-zangar sun fuskanci shari'a. Aminu Abdulsalam Gwarzo shine mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma ya shaida wa Zaharaddin Lawan cewa tuni suka tattara bayanai akan waɗanda suke zargi kuma za su ɗauki mataki na gaba.
Tun safe ko tun asuba ake ta bi gidaje, jami'an tsaro suna ɗauko kayayyaki da yawa. Yanzu ko kayan wannan aikin kwamfuta ɗin, kaka iya cewa an ɗauki, an samu da yawa daga cikin abin da aka ɗiba, kusan kaka iya cewa an samu kashi 40% ko 50% na kayan da aka ɗiba. Shi ma muna gode wa mutanen unguwa yadda suka jajirce, ake ta gaya wa jami'an tsaro cewa gida kaza an shiga da buhu kaza, gida kaza ma an ga an shiga da abinci, kuma suna nan suna ta karɓa.
Akwai maganganu iri-iri kan yadda wannan zanga-zanga ta haifar da yamutsi. Shin kawo yanzu kamar kuna zargin kamar wasu da hannu ne haka, ko kuna da zarge-zarge?
Ba zargi muke ba, muna da takamaiman shaida da hujja na 'yan siyasa da suka shiga, suka kawo 'yan iska, suka kawo 'yan ta'adda, suka biya su kuɗi, suka zo suka yi wannan ta'annatin.
Amma ya kuka tabbatar da haka?
Muna da bayanai sosai kuma muna kansu kuma muna kan ɗaukan matakai. Wanda muke son mu tabbatar da al'ummar jihar Kano shine wannan gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Duk matakin da ya kamata ta ɗauka za ta ɗauka, mu tabbata cewa wanda duk ke da hannu wajen sabbaba wa mutane wannan baƙin ciki da ta'adi da aka yi a jihar Kano, babu shakka sai an ɗauki matakai na shari'a, sai an gabatar da su gaban shari'a. Duk abin da za mu cikin ikon mu za mu. Gwamnati tuni ta fara ɗaukar dukkan matakan da ya kamata na tabbata cewa wanda duk ke da hannu a cikin wannan bai sha ba.
Kamar ita wannan doka da aka sanya ta hana fita, har zuwa tsawon yau wannan lokaci ne an ce awa 24?
To awa 24 ba kwana ɗaya kurin ake nufi, har zuwa lokacin da muka tabbata cewa mun samu cikakken rahoto daga jami'an tsaro cewa gari da 'yan ta'addan sun haƙura ko kuma an kama su. Yanzu haka an kama sama da yara 300 suna nan a hannun jami'an tsaro. Za a yi ta bi har sanda ake ganin cewa gari zai zauna lafiya kuma komai ya lafa sosai, kuma jami'an tsaro sun gamsu cewa yanzu babu wata barazana.
Wanne kira kake da shi ga iyaye da kuma sauran al'ummar Kano waɗanda shugabanni ne su ma da nauyi a kansu na zaman lafiyar Kano?
To kirana ga iyaye shine duk sanda irin wannan abu ya faru, na farko dai su, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa a taron da aka yi da iyayen da maga'isa na jihar Kano masu ruwa da tsaki, iyaye su kula da 'ya'yansu. Kar mutum ana za a yi wannan zanga-zanga ko za a yi wata zanga ko da yaushe ne ma kowace iri ce, ɗanka ka dinga gaya masa irin abin da ya kamata ya ji na sanin ya kamata na kishin ƙasa. Kar kuma wani ya ji wani yaro ya ɗauko ko hula ce ya shigo da ita gidanka da sunan sun je an yi tarzoma sun samu wani abu. Wannan yana da haɗari mai yawa a gurin al'umma, yana da haɗari ga iyaye da yaran.
Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, mataimakin gwamnan Kano a Najeriya.
To Sarkin Kano na 16 ya gargaɗi iyaye da shugabanni da su ja kunnen 'ya'yansu da su kauce wa tayar da hatsaniya a dukkan wani al'amari. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana haka ne yayin da yake yi wa manema labarai jawabi game da tarzomar da ta ɓarke lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a Kano. Sarkin ya jajanta waɗanda suka yi asarar tare da kiran jama'a da su yi wa kansu nasiha don kaucewa faɗawa tarkon maƙiya Kano. Ga ƙarin bayanin da ya yi.
Rayukan da aka rasa, Allah ya ji kansu, waɗanda suka yi asarar dukiya, aka yi musu sata ko barna ko aka ƙona musu shaguna, muna roƙon Allah ya mayar musu da arzikin da ya fi wannan a cikin lokaci gajere. Waɗanda aka ji wa ciwo, Allah ya ba su lafiya. Jama'a, abin lura a nan shine cewa dukkanin barnar da aka yi, mu mutanen Kano mu aka yi wa. Yaran da aka kashe 'ya'yanmu ne, dukiyar da aka lalata ko aka sace ko aka ƙone dukiyar al'ummar Kano ce ko mazauna Kano. Waɗanda aka ji wa ciwo 'ya'yanmu ne. Irin wannan ba zai amfana mana komai ba idan aka ci gaba da haka. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da shugabanni a cikin unguwanni da ƙauyuka a ja kunnen matasa su san cewa abubuwan nan da ake yi koma bayanmu ne. Yanzu wannan wajen mabuga ta gwamnati, printing press, da aka ƙona, dukkanin kayan aikin sai an sake saya, kuma kuɗin da ya kamata a yi amfani da shi wajen kyautata wa al'umma rayuwa ko ba wa matasa tallafi ko ci gaban ilimi ko kiwon lafiya, yanzu an rage saboda sai an koma baya an sake gina abin da aka yi da. Wannan cibiyar ta NCC da aka lalata, a cikin wannan makon mai zuwa minista ya niyyar zuwa ya buɗe ta. Idan an buɗe ta, mutanen Kano za a bawa, yaranmu matasa za a yi wa training akan kwamfuta, su za a shirya su samu cin jarrabawa wajen jami'a. An kashe ɗaruruwan miliyoyi, gwamnatin tarayya an gina saboda mutanen Kano, an je an lalata. Waɗannan abubuwa da muke wa kanmu, muna cutar kanmu. Kuma mu duba dukkanin jihohin da aka yi wannan a Najeriya, za a ga cewa yawancin inda aka yi barna jihohin Arewa ne, kuma a Arewan babu inda aka yi barna irin Kano. Ya kamata mutanen Kano mu yi wa kanmu nasiha, mu daina faɗawa tarkon makiya Kano. Duk mutumin da ya zo da fitina garin nan baya ƙaunar wannan ƙasar, baya ƙaunar al'ummarta. Kuma matasa ko nawa za a ba su su shiga wannan rigima, kansu suke cutarwa da al'umma. Muna kira ga al'umma a bawa jami'an tsaro haɗin kai. Duk wanda aka sani da laifi a sanar da jami'an tsaro.
Mai Martaba Sarkin Kano na 16 kenan, Muhammadu Sanusi na biyu. To rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi waɗanda ta kira ɓata garin da ke cikin masu zanga-zangar matsin rayuwa da sauran matsaloli da su daina ɓarnata kayan gwamnati da na jama'a. Hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ne ya yi wannan gargaɗin.
An tuna ba da daɗewa ba, kwanaki da suka wuce na sake magana, na roƙi jama'a cewa kada a yi wannan zanga-zanga, domin ai akwai mutanen da ba su son abu ya ci gaba. Za su ɗauki wannan lokaci tabbatar cewa abubuwa ba su tafi yadda ya kamata ba. A kuma haka ya faru, mun ga talabijin a Kano da sauran wurare yadda mutane suka tashi suka fara fashe-fashe, sace-sace, ƙone-ƙone da waɗannan duka. Mu sojoji ba za mu yi abin da bai kamata ba. Kuma mun ga 'yan sanda cewa mu yaba musu cewa sun yi ƙoƙari, sai da waɗanda aka kai inda mutane suka lalatar da wannan zanga-zanga ɗin. To amma za mu ci gaba da ba da goyon baya ma 'yan sanda yadda za a samu zaman lafiya.
To sai ku biyo mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakken rahoton. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ciki gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa ma'aikatar tsaron Amurka ta ce ta ƙara tura dakaru da jiragen yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana takaicinsa kan yadda zanga-zangar da aka gudanar a wasu sassan ƙasar ta rikide zuwa tarzoma. Gwamnan, wanda ya bayyana cewa an ɗauki matakai a jihar na ganin an daƙile yaɗuwar zanga-zanga zuwa wasu sassa na jihar, ya ɗora alhakin tarzomar da aka samu kan wasu da ke neman kawo rudani a ƙasar. A filinmu na Gane Mana Hanya, gwamnan ya shaida Yusuf Tijjani yadda ya ji game da zanga-zangar da aka gudanar a jihar.
Mu a Kaduna, kafin ma a fara zanga-zangan nan, mun yi taro na masu ruwa da tsaki wanda suka shafi shugaban al'umma, malamai, matasa, ɗalibai, 'yan kasuwa, duk mun tattauna. Kuma mun gama al'umma cewa ba mun hana a yi zanga-zanga ba ne. Muna da kiran al'umma cewa in za a yi, a tabbatar an yi cikin lumana. Dalilin haka ne ma mu a jihar Kaduna, ko da mutane suka fito, mun gama jami'an tsaro su bi su a hankali, a tabbatar cewa an yi zanga-zanga na lumana ba tare da an tada hankali ba. Amma abin da kai ci ita wannan zanga-zanga, sai waɗansu suka fito waɗanda masu nema a kawo fitina, ko kuma in ce barayi ne, suka shiga wannan harka, suka fasa ofis ma'aikatu guda biyu, sannan kuma suka fasa gidan wata mata, suka yi mata sata. Ba haka kuma suka nemi su faɗa da 'yan sanda. To wannan a gona shine babban abin takaici, saboda idan al'umma sun fito sun ce ana so a yi zanga-zanga ne domin a yi gyara, bai kamata kuma a ce al'umma talakawa ba waɗanda suka yi ƙoƙari suka sama abin kansu, a ce kuma an je a musu ɓanna. To saboda haka shi yasa a kodayaushe muke faɗin cewa waɗanda suka kira zanga-zangan su fito da kansu su jagoranci zanga-zanga. Ali misali ne a Malam Uba Sani, in ka tuna a shekarun baya da suka wuce lokacin mulkin sojoji, ina ɗaya daga cikin masu fafutukan neman demokradiyya a Najeriya, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fito ma suka yi zanga-zanga. Amma a wannan lokaci